Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato 'Yankara TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Illar Aminci. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Illar Aminci ya ƙunsa. Illar Aminci, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Wani ƙaton hall ne cike yake da jama'a, sai kiɗa ke tashi, da alama biki ake yi, duba da yanda 'yan mata suka sha anko da wani material orange colour da baƙin gwaggwaro, inda iyaye mata suma suka yi tasu ankon. Dangin amarya suka ci ankon blue lace, dangin ango kuma suka ci ankon jan lace. Jan lace ɓangaren da dangin ango ke zaune, Hajiya Saude tana zaune a hakimce, tana wani harare-harare, tana yamutsa fuska. Shigarta ta bambanta da sauran, don wani arnan lace ne a jikinta baƙi, kasancewarta fara ba ƙaramin amsarta kayan suka yi ba. Ana ganinta ka san mace ce da take matuƙar ji da kanta. Kana ganin fatarta ma ka san masu gidan rana sun zauna. Mahaifiyar ango Na'im kenan, Hajiya Saude. Siririn tsaki ta ja a daidai lokacin da ta kalli inda amarya da ango suke zaune. "Hajiya, lafiya kike tsaki?" Cewar aminiyar tata, Hajiya Zahra. Ta ce, "Bar ni kawai Zahra, wallahi baki san yadda na tsani waccan yarinyar ba. In banda ma abun Na'im, mai ya gani a jikin waccan 'yar gidan talakawar ya wani maƙale sai ya aure ta. Ga Anisa 'yar gidan Hajiya Sabo da na so na haɗa su da ita, amma yaron nan ya bijire min, ya nace sai waccan yarinyar." Ajiyar zuciya Hajiya Zahra ta yi, ta ce, "To ya za a yi tunda ya dage yana son ta? Ina ga ko kyanta ne ya ja shi, ya ɗebi hankalin shi." Ta ce, "Ina wani kyau a nan Zahra? Dubi ɗana da kyau ki gani, wallahi ya fi ƙarfin waccan yarinyar kyau. Da ta san irin tsanar da na mata, da bata yi gigin auren Na'im ba. Don wallahi Alhaji fin ƙarfina ya yi. Da ba don haka ba, da wallahi babu yanda zan yarda ya aure ta." Hajiya Saude kenan ta ce rai a ɓace. "Haƙuri za ki yi ki bar." "Haƙuri na nawa kuma Zahra? Tunda gashi gobe ɗaurin aure, ai tunda ta dage, iyayenta suka dage su ma, da uban kashedin da na musu, suka yi uwar kunnen shegu sabida sun ga kuɗi, don na san sabida dukiyarsa suka nace, ba wai son Allah da Annabi suke mishi ba. Wallahi duk abin da na yi mata ita ta jawo wa kanta. Ana harkar arziki waye ke ta tsiya?" Ta ja dogon tsaki, ta juya ta kalli ɓangaren da dangin amarya suke zaune. "Shegu makwaɗaita," ta ce a daidai lokacin da ta haɗa ido da mahaifiyar amarya Binta, ta galla mata harara, ta juyar da kanta. Girgiza kai mahaifiyar amarya ta yi, ta ce, "Allah ya kyauta," a hankali yanda ba kowa ne ya ji ta ba. A ranta kuma tana jimanta wa Ummi Aimana, don ta san mugun tsanar da uwar mijin take mata. Ɓangaren ango Na'im da amarya Ummi, a wannan lokacin babu wanda ya kai su farin ciki, don sun daɗe suna mafarkin mallakar junansu. Sai washe baki suke yi. Gefen ango babban amininsa Hamisu ne a zaune yana ta waya. Gefen amarya kuma babbar ƙawarta aminiyarta Raihana tana zaune ita ma sai washe baki take. A haka aka fara gudanar da bikin, inda MC ya buƙaci aminin ango ya fito ya ba da tarihin ango. Hamisu ya fito a nutse, ya zo ya ba da tarihin Na'im. Ya koma ya zauna. Aka kira aminiyar amarya da ta fito ta ba da tarihin amaryar. Raihana tana miƙewa, dangin amarya suka fara murmushi suna tafa mata. Wasu a cikinsu kuma suka rinƙa addu'ar Allah ya bata miji na gari.
Ciki kuwa har da mahaifiyar Ummi Aimana, don addu'a ta rinƙa yi wa Raihana sosai, don duk wanda ya san Ummi ya san amintakar da ke tsakaninsu. Tarihin amarya ta bayar, a ƙarshe ta faɗi kyawawan halin Ummi. Gaba ɗaya mutanen da suka samu halartar bikin sai da Raihana ta burge su, inda aka ɗauke Hajiya Saude da ta ji kamar ta je ta shaƙe Raihana, don gaba ɗaya haushin Raihana take ji, akan me za ta rinƙa yabon Ummi. Tafi aka kaure da shi. Bayan ta gama ba da tarihin amarya, ta koma ta zauna. Ummi ta riƙo hannunta tana mata godiya, ta yi murmushi. MC kiran amarya da ango ya yi da su fito su yi rawa. Na'im ya miƙe ya riƙo hannun Ummi, ita kuma ta sunkuyar da kai don wani irin kunya ne ya rufe ta. Na'im kuwa ko a jikinsa, don ba abin da ba zai iya ba a wannan ranar. Tunda Allah ya cika mishi burinsa na auren Ummi bayan gwagwarmayar da ya sha. Suna zuwa tsakiyar fili a daidai lokacin da aka saki kiɗan amarya da ango, Na'im kuwa ya fara takawa. Ummi ta sunkuyar da kanta don ta lura kwata-kwata Na'im baya jin kunya. Hamisu miƙewa ya yi, ya je ya fara yi musu liƙi. Raihana ita ma ta miƙe, ta nufi filin da rawa, ta fara musu liƙi. Girgiza kai Hajiya Saude ta yi, ta ce a fili, "Za ku ci ubanku, wallahi yau sai na wulaƙanta ku," ta ce tana miƙewa. Hajiya Zahra ta riƙo ta, tana so ta hana ta, don ta san Hajiya Saude ba za ta ji nauyin kowa ba, tas za ta yi wa Ummi rashin mutunci. Fizge hannunta ta yi daga riƙon da Hajiya Zahra ta yi mata, ta nufi cikin filin, fuska a murtuƙe. Gaban Na'im ne ya hau faɗuwa da ya hango ta. A lokacin har an cika filin ana ta yi wa amarya da ango liƙi. MC kuwa hango ta da ya yi ne ya sa ya yi wa su DJ magana da su canza kiɗan, ai kuwa suka sa waƙar Sweet Mother. Tana jin waƙar ta saki murmushi, ta fara yi wa Na'im liƙin dubu-dubu, ko kallon inda Ummi take bata yi ba. Sunkuyar da kai Ummi Aimana ta ƙara yi, jikinta ya ƙara sanyi. Na'im kuwa ji yayi gaba ɗaya ransa ya fara ɓaci da abin da Hajiyar tasa take yi. Raurau yayi da fuska, ya rinƙa yi wa Hajiyar inkiya da ido da ta yi wa Ummi liƙi. Ta share shi, ta ci gaba da masa liƙi. Ƙanwar baban su Na'im Hafsa tana hango abin da Hajiya take yi ne yasa ta miƙe ta nufi filin. Tana mamakin irin ƙiyayyar da Hajiya Saude ke yi wa Ummi, tunda gashi ta kasa ɓoyewa a gaban mutane. Ta je tana yi wa Na'im liƙi shi kaɗai. MC kuwa ganin babu makusantar amarya da suka fito za su yi liƙi ne ya sa ya fara cewa, "Ina dangin amarya ne?" Su kuwa ba komai ne ya hana su miƙewa ba. Ganin da suka yi Hajiya Saude tana ta yi wa Na'im liƙi shi kaɗai, suna kuma tsoron su je liƙin ta yi musu rashin mutunci, don ta yi musu rashin mutunci a cikin mutane ba ƙaramin aikinta ba ne ba, tunda ta sha yi musu hakan. Gashi ta nuna wa duniya ba ta son Ummi. Wa'inda ma ba su san ba ta son Ummi ba, gulma suka fara yi. Na'im hango Anty Hafsa da ya yi ta nufo filin ne ya sa ya saki fara'a, don ya san tabbas za ta fidda shi kunya. Ummi kuwa sunkuyar da kai ta kuma yi, don hawaye ne ke neman zubo mata. Liƙi Hafsa ta fara yi wa Ummi. Na'im ya saki ajiyar zuciya, ya washe baki yana ta murmushi. Hakan ne ya ba wa dangin amarya ƙwarin gwiwa suka miƙe, suka yi cikin filin, suka fara musu liƙi. Wasu kuma suka yi kan Hajiya Saude suka fara mata liƙi. Tsaki ta yi ta bar filin, ta koma ta zauna tana huci. Hajiya Zahra matsawa ta yi kusa da Hajiya Saude ta ce, "Hajiya, da biki yi haka ba, wallahi ina ta so na hana ki, bai kamata ki fito ki nuna wa duniya ba kya son Ummi ba. Wallahi dan." Katse ta ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu. "Bar ni Zahra, ni na san irin ƙiyayyar da nake yi wa Ummi. Wallahi da zan iya shaƙe ta, wallahi tas zan shaƙe ta. Kuma ni na fi so mutane su shaida irin ƙiyayyar da nake mata. Allah ya kyauta," cewar Hajiya Zahra. Ta juya tana kallon Hafsa da ta nufo inda suke. Ta tsaya tana kallon Hajiya Saude. Meye amfanin abin da kika yi yanzu? Kin je kina yi wa Na'im liƙi shi kaɗai. Kin fito kin nuna wa duniya ba kya son matar da ɗanki zai aura. Miƙewa Hajiya Saude ta yi rai a ɓace, tana harare-harare, tana hararan Hafsa. Na fito na nuna bana son ta ɗin. Ki ɗau mataki uwata. Kika zo kika tsaya a gabana, ai ba ƙarya kika yi ba. Bana son ta. Kuma wallahi in ina raye sai na raba su. Sai dai ku yi abin da za ku yi. Na ga ɗana ne ba naku ba. Munafukai, ai duk ku kuka zuga Alhaji ya amince da a yi wannan auren. Tunda ta fara maganar ran Hafsa ya fara ɓaci. Hajiya Zahra ganin hankalin mutane ya fara dawowa kansu ne yasa ta miƙe ta ce, Hafsa don Allah je ki kin ji? Hankalin mutane ya fara dawowa kanmu. Ki ƙyale ta, zan mata faɗa. Girgiza kai Hafsa ta yi ta ce, Allah ya shirye ki Saude, ya sa ki gane gaskiya. Ta bar Hajiya Saude a tsaye tana harare-harare, ta yi ɓangaren da dangin Abban Na'im ke zaune. Tsaki Hajiya Saude ta yi ta koma ta zauna. Shegu munafukai kawai, zan yi maganin ku ne. Matsowa Hajiya Zahra ta yi kusa da ita, ta fara yi wa Hajiya Saude magana akan ta kai zuciyarta nesa, ta haƙura a gama taron nan lafiya. Kwafa ta yi ta ci gaba da girgiza ƙafa ba tare da ta ce komai ba. Ta rinƙa wullawa Ummi harara ko ta ina. Ɓangaren ango da amarya kuwa, bayan sun koma sun zauna, MC ya buƙaci ƙawayen amarya su fito su yi rawa. Masu anko suka fito suka fara rawa. Raihana ita ma ta miƙe ta shiga cikin filin ta fara rawa. Wasu daga cikin dangin amarya da suka san alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin Ummi da Raihana, miƙewa suka yi suka je suka fara yi wa Raihana liƙi, ciki kuwa har da mahaifiyar amarya. Ummi ita ma miƙewa ta yi, Na'im ya bi bayanta, suka je suka fara yi wa Raihana liƙi. Don duk wanda ya san Raihana ya san ta taka rawar gani a bikin Ummi sosai. Daɗi ne ya bi ya ishi Raihana da ta ga yadda aka rufu a kanta ana mata liƙi. Uwa ita ce amarya. Runguma Ummi ta yi ta fashe da kuka. Nan take ita ma Ummi hawaye ya hau zubo mata. Rabin wa'inda ke gurin sai da suka ba su tausayi, don sun san kukan rabuwa da juna suke yi. Mahaifiyar amarya riƙo hannun Raihana ta yi suka bar filin. 'Yan mata suka ci gaba da rawarsu. Juyawa ango da amarya suka yi da niyyar komawa su zauna. MC ya ƙara dakatar da su, ya ce ya kamata su ƙara takawa a karo na biyu. Ummi kuwa ba haka ta so ba, don gaba ɗaya jikinta a takure yake. Na'im kuwa dama abin da yake so kenan, don yau ranar farin ciki ne a wajensa, ba abin da ba zai yi ba. Rawa ya fara yi sosai har da girgiza. Ummi rufe bakinta ta yi da hannu don wani irin dariya ne ya taho mata da ta ga yadda Na'im yake girgiza kamar mace. Gaba ɗaya waɗanda ke gurin sai da ango ya ba su dariya. Liƙi aka rufu ana yi masu. Ita ma Ummi ta buɗe purse ɗinta ta zaro 'yan ɗari bibbiyu ta fara liƙawa angonta Na'im. Hajiya Saude miƙewa ta yi ta ce, za ku ci ubanku ne, da ni kuke zancen. Ta nufi cikin filin. Hajiya Zahra binta ta yi da kallo, a zuciyarta ta ce, Allah ya shirya. Na'im na hango ta gabansa ya hau faɗuwa, don bai san mai Hajiyar tasa za ta yi ba wannan karon. Tana isa ta buɗe purse ɗinta, MC kuwa ya hau wasa ta yana mata kirari. 'Yan ɗari biyar-biyar ta hau liƙa wa Na'im sai da ta har sai da ta ƙarar da bandir ɗaya. Sunkuyar da kai Ummi ta yi tana ƙoƙarin maida hawayen da ke neman zubo mata. Na'im kuwa kwata-kwata bai ji daɗin abin da Hajiyar tasa ta yi ba. Matattun biyar-biyar ta ɗebo daga purse ɗinta ta hau liƙa wa Ummi. Ba Ummi ba, hatta masu kwashe kuɗin sai da suka daina kwashe kuɗin. Mamaki ne ya rufe su, su da suke kwasar 'yan ɗari biyar-biyar, mai ya kawo matattun biyar-biyar kuma? Ɗagowa suka yi daga durƙushen da suke yi, suka ɗago don su ga wanda yake liƙe biyar-biyar ɗin nan. Ga mamakinsu, suka ga mahaifiyar ango ke liƙa wa surukarta biyar-biyar. Ƙanwar mahaifiyar amarya Hassana Miƙewa tayi rai a ɓace zata je ta ja hannun Ummi su bar filin, don wulaƙancin da Hajiya Saude take musu yayi yawa. Hajiya Amina ce ta riƙo hannunta tana bata haƙuri, tace su ƙyale ta, so take dama su ji haushi. Ummi kuwa tuni hawayen da take ɓoyewa ya hau zubo mata, don Hajiya Saude biyar biyar ɗin ma da take liƙa mata, dungura mata biyar biyar ɗin ta rinƙa yi. Ita kuwa Hajiya Saude hawayen Ummi da ta gani ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don burinta ta ga ta ƙuntata wa Ummi. Na'im kuwa cikin ɓacin rai ya ja hannun Ummi suka bar filin suka nufi wajen zaman su. Hajiya Saude ta ci gaba da bin su tana liƙa 'yan biyar biyar ɗin nan tana jin daɗi har suka zauna. Hafsa ƙanwar Abban Na'im zuwa tayi ta ja hannun Hajiya Saude suka bar wajen. Na'im ya matsa kusa da Ummi ya rinƙa bata haƙuri, ita kuma tace ya maida ta gida, don in ta ci gaba da zaman a nan Allah kaɗai ne ya san abin da Hajiyarsa za ta yi mata. Haƙuri ya ƙara bata da ta bari su yanke kek, suna yankawa zai maida ta gida. Hafsa kuwa bayan sun bar filin, Hajiya Saude bincike hannunta ta yi daga riƙon da ta mata. Hafsa ta ce, "Wallahi kin yi asara Saude, ki rasa da wacce za ki yi tashin hankali da ita sai matar ɗanki. Ba kunya ba tsoron Allah, kin fito kin nuna wa duniya ba kya son matar ɗanki." Wani mugun harara Hajiya Saude ta rinƙa yi wa Hafsa, ta ce, "Ke ce asararriya, kuma wallahi ko a gaban waye sai na nuna irin ƙiyayyar da nake mata. Kwanciyar hankalinta shine ta rabu da Na'im, in kuwa ba haka ba wallahi duk abin da na yi mata ita ta jawa kanta." Ta ja dogon tsaki ta bar Hafsa a tsaye, girgiza kai ta yi ta juya ta nufi wajen su Na'im. Riƙo hannun Ummi ta yi ta bata haƙuri, ta ce ta kwantar da hankalinta, Hajiya Saude ce kawai bata son ta, amma dukansu suna son ta. A nan ta yi ta kwantar wa Ummi da hankali, har sai da ta tabbatar hankalinta ya kwanta har tana murmushi, sannan ta bar gurin ta nufi ɓangaren da dangin amarya suke zaune. Ta je ta ba su haƙuri, suka ce ba komai, rayuwa ce, wata rana sai labari. Mahaifiyar Ummi kuwa ganin abin da Hajiya Saude ta yi ya sa ta ƙudurta a ranta suna komawa gida za ta gaya wa Ummi ta haƙura da Na'im, don mahaifiyarsa ba ƙaramin ƙiyayya take mata ba, tunda ga shi ta kasa ɓoyewa a bainar jama'a. Haka waƴanda suka samu halartar bikin suka hau gulmar Hajiya Saude, har wasu na cewa in an tashi za su samu mahaifiyar amarya su bata shawara su haƙura da Na'im, don mahaifiyarsa bata son Ummi. A hakan ne aka ci gaba da gudanar da biki cikin tsari, inda daga ƙarshe aka buƙaci amarya da ango su fito su yanka kek. Na'im da Ummi suka miƙe suna murmushi suka nufi inda aka ijiye ƙaton kek mai hawa huɗu. Hamisu tashi yayi ya bi bayan su. Raihana ita ma ta tashi da sauri ta bi bayan su. Hamisu tsayawa yayi a gefen Na'im, Raihana ta tsaya a gefen Ummi. In jawabai MC ya fara yi na yanda zai ga yanda masoyan za su ciyar da junansu. Na'im ya juya ya kalli Ummi ya sakar mata murmushi, ita ma ta sakar masa murmushin. Counting aka fara yi da one. Hajiya Saude da ke zaune ranta na mata zafi, tsanar Ummi na kuma ratsa ta kamar ta je ta shaƙe ta ta mutu. Miƙewa ta yi ta yi hanyar waje don ba ta son ganin yadda za su ciyar da junansu kek ɗin. Rabin mutanen da ke gurin hankalinsu ne ya koma kanta, don ƙarar takalminta ne ya ja hankalinsu har ta fice. Da addu'ar shiriya aka bi ta, don wasu sun san dalilin fitarta. Na'im ma ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don duk a tsorace yake, addu'a ya rinƙa yi Allah ya sa har su yanka kek ɗin kar Hajiyarsa ta kuma wani abun. Jin MC ya ce "Two" ya sa ya ƙara damƙe hannun Ummi da wuƙar yana murmushi. Raihana da sauri ta buɗe purse ɗinta ta ɗauko wani garin magani ta zazzaga a hannunta, ta rufe purse ɗin, ta faki idon mutane ta zuba maganin a kan ƙafar Ummi. A daidai lokacin da aka ce "Three", wani irin duhu ne ya mamaye idon Ummi. Ummi ta fara murza idonta da ɗayan hannun, Cak ta tsayar da murzar idon da take yi, ta cire gwaggwaron kanta ta wullar, ta cakumo wuyan Na'im da yayi mutuwar tsaye. To masu sauraro, bari mu dakata.